Mahara sun sace basarake da matarsa a Kogi. An ƙaddamar da dokar ta-ɓaci kan satar waya a Kano. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Jigawa tare da haɗin gwiwar hukumar DSS sun cafke wani da ake zargi da ƙera makamai a jihar. Kenya ta ƙulla yarjejeniyar kasuwanci da EU don sauƙaƙa fitar da amfanin gonarta.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Jama'a, Assalamu alaikum. Anas Ya'u Gusau ke sake farin cikin kasancewa da ku a cikin labarun Fara'a TV na wannan rana. Ga cikakkun labarun. Mahara sun sace wani basarake, Oba na Idofin, da matarsa a hanyar Makutu Idofin da ke ƙaramar hukumar Yagba East a jihar Kogi. Shaidu sun bayyana wa Aminiya cewa da misalin ƙarfe 5:30 na yammacin Litinin ne maharan suka sace Oba Shedrack Durojaye Obibeni da matarsa. Maharan, masu ɗauke da muggan makamai, sun kafa shingen bincike a kan hanyar, inda suka yi awon gaba da basaraken da matarsa zuwa cikin daji. Kakakin Rundunar 'Yan Sanda na Jihar Kogi, SP William Aya, ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce tuni 'yan sanda suka bi sahun maharan domin ceton basaraken da matarsa. Hukumomi a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun ƙaddamar da dokar ta-ɓaci kan satar waya da kuma wasu laifukan da ake aikatawa a birnin. Kafofin yaɗa labarai sun ce Majalisar Dokokin Jihar ta nuna damuwa kan matsalolin satar waya da shan miyagun ƙwayoyi da ma waɗansu laifukan da ke barazana ga zaman lafiyar jihar. A wata muhawara da shugaban masu rinjaye na majalisar ya gabatar, 'yan majalisar sun amince kan cewa akwai buƙatar gaggauta magance matsalar kafin ta yi ƙamari. Majalisar Dokokin ta kuma amince da wani ƙuduri da ya buƙaci gwamnatin jihar ta ɗauki dukkanin matakan da suka kamata domin hukunta waɗanda aka kama da laifi. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Jigawa tare da haɗin gwiwar Hukumar Tsaron Farin Kaya ta DSS sun samu nasarar cafke wani mai suna Alhassan Sabo Garba da ake zargi da ƙera bindigogi ƙirar gida tare da sayar da su ga jama'a. Haɗin gwiwar jami'an sun samu nasarar kama shi ne a shagonsa da yake ƙera bindigogin a kasuwar Garin Gabas da ke ƙaramar hukumar Malam Madori da ke jihar. Cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, DSP Shisu Lawal, ya sanya wa hannu tare da rabawa ma manema labarai a birnin Dutse, ta ce an samu ƙananan bindigogi ƙirar fiston guda uku, sai bindigar harbin tsuntsaye guda shida, mashi guda 24, katin cirar kuɗi guda biyu na Opay da First Bank. Sauran kayayyakin sun haɗa da memorin waya 4 giga, sikana ƙirar Zinox ɗaya, kwalayen sigari huɗu, hita ɗaya, wuƙaƙe 19, katin shaidar aiki guda biyu. DSP Shisu ya ƙara da cewa akwai kuma wayar hannu Nokia ƙarama da kuɗi ₦2,150 da sauran kayayyaki. Kenya da Tarayyar Turai sun cimma yarjejeniyar kasuwanci da zai ba ta damar fitar da kayayyakin amfanin gonarta ba tare da biyan haraji ba.
Yarjejeniyar da ke zuwa daidai lokacin da Turai ke neman ƙarfafa dangantaka ta tattalin arziki da nahiyar Afirka da zummar yi wa China zarra. Shugaban Kenya William Ruto ya jagoranci wani biki na musamman a birnin Nairobi don marhabin da wannan yarjejeniya ta tattalin arziki da ƙasarsa ta ƙulla da Tarayyar Turai. Watanni 7 aka yi kafin cimma yarjejeniyar, lamarin da ya maishe ta yarjejeniya mafi sauri da Tarayyar Turai ta taɓa cimma, kamar yadda jami'ai daga dukkanin ɓangarori suka bayyana. A ƙarƙashin yarjejeniyar, za a kuma sassauta haraji a kan kayayyakin Turai da ake shiga da su a Kenya na tsawon shekaru 25, kamar yadda jami'an suka bayyana a yayin sanya hannu a yarjejeniyar a Nairobi, babban birnin Kenya. Kenya ta kasance ƙasa ta bakwai mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka, ita ce wadda ta fi samar da ganyen shayi, kofi, furanni da ganyayyaki, kuma Turai ce ke sayen kaso 21 na dukkanin kayayyakin da take fitarwa. To jama'a, duka-duka ƙarshen labarun kenan. A madadin waɗanda suka tallafa kuka ji labaran suka zo maku tsaf, Anas Ya'u Gusau nake ce da ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi.